The power sector no doubt received a boost under the Bala Abdulkadir Mohammed-led administration, where many communities that were hitherto without electricity were reconnected to the national grid. This is in addition to the procurement of brand new transformers, which were distributed to many communities across the state in the governor's quest to address the challenges of epileptic power supply in the state. Aside from the Ministry of Power, Science and Technology, Governor Bala Abdulkadir Mohammed has appointed a special assistant on transformer, Musa Ibrahim Zango, to visit and assess communities across the state with faulty power supply due to bad transformers for repairs. The SA on transformer said the gesture is part of Governor Bala Abdulkadir Mohammed's effort to address the challenges facing communities in the state. On the benefiting communities so far under the intervention, Musa Ibrahim Zango said about 29 communities have so far benefited from the intervention and that so far they have retrieved over 30 faulty transformers across many communities for immediate repairs.
A ƙasa dai a yanzu mun gyara transformer guda 29. Bayan haka da muka gyara guda 29 nan kuma mun mai da su matsugunninsu kuma suna ci gaba da aiki. To mun sake ɗebo wasu ma, domin yanzu mun ɗebo transformer sun kai guda 33. To 33 nan da muka ɗebo su a yanzu sun fito daga wurare daban-daban. Wasu wuraren ma da yake anguwannin da muka ɗeban ba transformer guda ɗaya ba ne, so nasu su ma ya samu matsala. Kuma babban abin da ma zai ƙara ba da mutane ma mamaki shine ita matsalar transformer kullum tana ƙaruwa, kullum yana yiwuwa saboda wutan shi kullum dole a yi amfani da shi. So hakikanin gaskiya duk inda aka samu matsalar transformer a yanzu ba ma ƙasa a gwiwa in har aka sanar mana da shi. So gaskiya muna iya bakin ƙoƙarinmu mu je mu ɗiba.
He called on people of Bauchi State to continue to support the present administration and that his activities covers all the 20 local government areas of Bauchi State with a view to giving people a sigh of relief.